Ƙaunarta Nake, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim.
Saboda ka samu na aure ka shi ya sa har kake da right ɗin da za ka faɗa mini dukkan maganar da ta zo bakinka? A fusace ya ce, "An faɗa miki ɗin. Idan ban kira ki da ballagaza ba, don Allah Badi'a ki faɗa mini sunan da ya dace na kira ki. Wai a ce tsabar rashin sanin ciwon kai Badi'a, ɗan Sani kike ba wa undies ɗinki ya wanke, kayan da ko 'yar uwarki mace bai kyautu ki ba wa wankinsu ba, su ne kike ba wa wani ƙato yana wankewa." Tsaki ta yi ta ce, "Wannan ne dalilin ka na kira na ballagaza? Hala ka mance daga irin gidan da ka ɗauko ni, da har kake irin wannan maganar. To idan ma ka mance ne na tunatar da kai. Ni Badi'a tun da iyayena suka haife ni ban taɓa aikin wahala ba, ba kuma zan fara ba don na aure ka. Idan ba ka so na ba wa ɗan Sani wanki sai kai ka dinga karɓa kana wankewa." Wata uwar harara ya maka mata ya ce, "Ai ban riga na zama mijinta can ba Hajiya Badi'a. Har yanzu ba ki yi wannan isar ba. Na kuma faɗa miki yau ta zama rana ta ƙarshe da za ki ba wa ɗan Sani wankin undies. Idan ba za ki iya wankewa da kanki ba ai kina da washing machine. Me amfanin shi da ba za ki yi wankin a ciki ba? Amma dai kana ji na ce maka ban taɓa aikin wahala ba. To ta yaya kake tunanin zan iya operating wani washing machine?" Tsayawa kawai yayi yana kallon ta. Tsabar takaici rasa ma me zai ce mata yayi. Bai taɓa sanin Badi'a 'yar rainin wayo ba ce sai yau. Wai ta zuba kaya a washing machine ya wanke shi ne aikin wahala. Ni dai na faɗa miki, ko dai ki wanke kayanki ko ki zuba a washing machine ya wanke miki. Amma ban yarda a ƙara ba wa ɗan Sani wanki ba. Daga haka ya fice daga ɗakin don tsabar takaici. Jiya ko ganinta ba ya son yi. A ƙarshe ma ficewa ya bar mata gidan gaba ɗaya. A zaune muke a wajen dinner, ni, Rufaida da Jamila sai wata cousin ɗin Jamila Fauza. Kasancewar kowanne table tsarin zaman mutum huɗu aka yi. Wurin ya yi kyau ƙwarai da gaske. Sai kallon wurin nake yi ina yaba fasahar waɗanda suka yi decorating wurin. Tun da muka zauna samarin da ke zaune a table ɗin kusa da mu suke kallon mu, suna 'yan maganganu. Sai dai ɗaya daga cikinsu ya fi matsa mana da yawan kallo. Har Fauza na cewa, "Waɗancan samarin sai kallon mu suke yi. Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ya ce yana so na, wallahi da gudu zan amince, don dukkaninsu abin so ne babu na yarwa a cikinsu." Ɗago kai ne na kalle ta jin abin da ta ce. Ina mamakin yadda wasu 'yan matan suke da ɓare-ɓare da sun ga maza sun ɗan nuna interest a kansu, ko don yaya ne kuwa. Zuwa can dai wanda ya fi yawan kallon namu ya miƙe, ya nufo wajenmu. Sanye yake cikin sky blue yadi ɗinkin half jamfa, wacce ta amshi farar fatar shi ƙwarai da gaske. Yana tafiya ɗaya-ɗaya cikin isa da ƙasaita har ya ƙaraso seat ɗinmu. "Assalamu alaikum," ya ce cikin deep muryar shi da ke nuni da cewa shi ɗin namiji ne. "Wa alaikas salam," Fauza ta yi saurin amsawa. "Barkanku da dare 'yan mata." A tare Rufaida da Fauza suka amsa da barkanmu dai. "Ko za ku bani aron ƙawarku please na 'yan mintuna kaɗan?" Ya ce idanuwan shi zube a kaina. Dukkansu kallona suke yi alamun son jin ta bakina. Ganin na yi shiru babu alamun zan tanka ya sa Rufaida miƙewa ta ce, "Yayana zauna a nan kafin na dawo. Fauza zo ki raka ni." Dukkansu suka miƙe har Jamila tana cewa, "Ku jira ni please, dama ina so na ga Hajiya." Bin su kawai na yi da kallo ina mamakin yacce suka tafi suka bar ni tare da mutumin da ban sani ba. Zama ya akan kujerar da Jamila ta tashi, ya kafe ni da ido yana kallo na. Sai na ji ni a matuƙar takure saboda yadda ya kafe ni da idanu. Ko ƙiftawa baya yi. Ko ya lura da takurar da nake ciki ne? Ya sa ya ce, "Sunana Muhsin Abdallah, yayan amarya kuma abokin ango. Tun da kuka shigo na ganki na ji ina son ki, shi ya sa na ce bari na zo na faɗa miki. Da fatan ban yi latti ba." Ɗan murmushi kawai ne na kau da kaina. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta. Kin ga yadda murmushin nan ya ƙara yi miki kyau kuwa? Sai na samu kaina da sake yin murmushin. Ba ki faɗa mini sunanki ba ranki ya daɗe. Zainab Ilyas Jahun. Wow, ki ce babban suna gare ki, sunan mom ɗita kenan. Miƙo wayar shi ya ce, "Saka mini lambar ki please sai mu yi magana anjima. Kin ga nan akwai hayaniya. Magana mai muhimmanci ba za ta yiwu a nan wurin ba. Ga shi na ga abokan zamanki har sun dawo." Karɓa ne na saka namba na a ciki na miƙa mishi ya karɓa tare da cewa, "Na gode. Sai kin ji ni." Yana tafiya su Rufaida suka dawo. Tun ba su gama zama ba suka fara tambaya ta wai to ya? Na ce ban gane ya ba, ya me? Harara ta yi ta ce, "Ba na son iskanci Zainu. Kin fa san me nake nufi."
Gaisuwa kawai muka yi sai namba ta da ya karɓa ya ce zai kira ni. Saura kuma tsoron Yaya Ismail ya sa ki ƙi kula shi. Dan na san abin haushinki yawa ne da shi. Haka kurum shi yana tare da matar shi ke ya hana ki tsayuwa da kowa, in ji Jamila. Ni dai murmushi kawai na yi. Kamar yadda ya ce zai kira ni anjima sai ga kiran shi bayan mun koma gida daga wurin dinner. A lokacin ma hira muke yi, don ba mu da alamun kwanciya barci. A sanyaye na ɗaga wayar na ce, "Assalamu alaikum." "Amin wa alaikis salam. Ban dai tashe ki daga barci ba ko ranki ya daɗe?" "Mm," na ce, "ba mu kai ga kwanciya ba ma, don hira muke yi." "Ok, da ƙawayenki kenan?" Na ce, "I, amma ba ƙawayena ba ne, 'yan uwana ne." "Ok, ku sisters ɗin Ƙasim ne kenan?" Na ce, "Mm." Ya yi kyau. So Zainab, ni dai na ganki ina son ki kuma insha Allah aurenki nake so na yi. Ina fata ban yi latti ba don wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ban ma san yadda zan kwatanta yin rayuwa ba tare da ke ba. Ina ɗora idanuwana a kanki na ji na zama complete tamkar da can ina missing wani ɓangare na jikina wanda rashin ki ya yi wa gibi. So ya kike gani Zainab, ina fata za ki bani damar da za mu fahimci juna don shimfiɗa tsaftatacciyar rayuwa mai ɗorewa. Ko da nake biye wa Yaya Injiniya yana kore mini samari, na san har da rashin samun wanda zuciyata ta natsu da shi. A yanzu kam ina jin ko mai zai ce ba zan iya rabuwa da Muhsin ba. Kallon farko da na yi mishi na ji wani abu ya yi motsi a cikin zuciyata. A yanzu kuwa da ya bayyana mini sirrin da ke cikin zuciyar shi, sai na ji tamkar na daɗe ne a cikin soyayyar shi. Shi ne irin mijin da na daɗe ina yi wa kaina fata, ga shi yau Allah ya aiko mini da shi. Tabbas ba zan yi saken da zai suɓuce mini ba. Muryar shi na ji ta kutso cikin ɗan guntun tunanin da na tafi yana cewa, "Ba ki ce komai ba Zainab." A kunyace na amsa da, "Allah ya yi mana jagora." "Amin ya Rahman, na san ba zan samu ganin ki ba gobe kuna ta hidimar biki, amma insha Allah zuwa jibi za ki gan ni. Jibin ma ko ka zo ba za ka same ni ba don a jibin zan tafi Jahun." Shiru ya kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ko dai ni ne ba kya son gani Zainab shi ne za ki ƙirƙiri tafiya?" "A'a wallahi ba haka ba ne, ka san muna cikin hutu, to saboda bikin nan ban samu na tafi ba." "Ok, ai na yi zaton saboda ni ne za ki gudu." Hira muka yi sosai kafin mu yi sallama na kwanta, don tuni su Jamila sun daɗe da yin barci. Ni ɗin ma addu'a na yi na kwanta. Babu jimawa kuwa barci ya ɗauke ni. Washegari aka yi ɗaurin aure tare da yinin biki gaba ɗaya. Da yamma aka yi ɗaukar amarya biki ya tashi. Ranar Lahadi muka ɗauki hanyar Jahun tare da Inna da Yaya Indo da ita ma ta zo wajen bikin. Kafin mu tafi sai da Muhsin ya zo muka yi sallama, har ma ya yi alƙawarin kai mini ziyara a can Jahun. Cikin lokaci ƙanƙani muka yi wani irin sabo da shaƙuwa da Muhsin, tamkar dama can mun daɗe tare. Kusan every weekend a wurina yake yin shi, sai dai idan yana da wani uzurin da ba zai bar shi ya zo ba. Hatta Inna da Baba sun saba da shi, don duk zuwa idan ya yi sai ya shiga ciki ya gaishe su. Sun kuma yaba ƙwarai da gaske da natsuwa da kamalar shi, don haka hankali kwance muke shimfiɗa tsaftatacciyar soyayyarmu. Adadin wayar da muke yi a rana kuwa ba zai ƙirgu ba. Dama wayar bayan sallar asuba da kafin mu kwanta barci ta zame mana tamkar farilla, don alƙawari ne sai mun yi. Sannan da rana duk wanda ya samu dama a cikinmu zai kira ɗayan. Da abin ya ishi Inna sai da ta magantu, shi ne fa muka ɗan rage yawan yin wayar. Amma ban da ta dare da asuba ni har mamakin kaina nake yi, yacce ba na iya barci idan ban ji muryar Muhsin ba. A cikin haka ne hutunmu ya ƙare, don haka na tattara nawa ya nawa na koma makaranta. Sai dai wannan karon ba a gidan su Yaya Injiniya zan zauna ba, cikin asibiti zan koma saboda karatu na samu natsuwar yin karatuna. Da ƙyar Yaya Injiniya ya amince da komawa ta hostel na zauna, har su Hajiya ma sai da suka nuna rashin jin daɗinsu da bari na gidan don Jamila ma fushi ta ɗauka da ni, ta daina yi mini magana. Sai da ƙyar na samu ta sauko muka shirya. Sun yi ta jaddada mini lallai-lallai na dinga tahowa gida ina yin weekend ɗina a nan. Kusan kullum muna tare da Muhsin tun da na dawo cikin asibiti. Don gidansu a Court Road yake, so fitowar ba ta yi mishi wahala. Ban samu zuwa weekend ɗin ba sai bayan sati 4. Tun da na je Hajiya Babba ke nan nan da ni kamar wata baƙuwa, ko wacce suka daɗe ba su gani ba. Ban samu Jamila a gida ba wai ta je school lecture yamma gare ta. Ɗakinta na shiga na kwanta har ban san lokacin da barci ya ɗauke ni ba. Dama kuma na taro gajiya don yawan karatu baya bari na samu hutu yadda ya kamata.
Sosai nake jin daɗin barcin nan, don na daɗe ban samu na yi irin shi ba. Kawai Jamila ta zo ta tashe ni. Sai ji ne ta daka mini duka a cinya. Sai da na tashi na ga ashe magariba ta yi. "Kin dawo ashe?" na ce mata bayan na miƙe zaune. "Na dawo fa tun ɗazu, ai na shigo na ga kina barci sai na fita na ƙyale ki. Yanzun ma an kira sallah ne shi ya sa na tashe ki. Kuma shi ne don mugunta za ki doke ni?" Dariya ta yi ta ce, "Daga abin arziki ai da na sani na rabu da ke ban tashe ki ba. A halinki da na sani kuma da hakan na yi da tuni kin fara mita." Ni ma dariyar ne na tashi na faɗa toilet na ɗauro alwala na zo na tada sallah. Bayan na idar ne muka fita main parlour, inda ya kasance wurin zaman yaran gidan. A nan za a haɗu a yi ta shafta, sai a kai wani lokaci ba a tafi an kwanta ba. Wasu lokutan ma sai Alhaji ya leƙo ya yi magana sannan ake haƙura da hirar. Don su Hajiya sai su yi ta magana kafin a tashi da ƙyar. Duk hirar da ake yi ba na saka baki, don chatting muke ni da Muhsin a WhatsApp. Dama kuma haka nake, duk ɗan free time ɗin da na samu za a iske ni ina waya ko muna chatting. Ni har mamakin kaina nake yi, yadda ba na gajiya da hira da Muhsin. Abin da da ba damuna ya yi ba, wato yawan magana. Amma yanzu haɗuwata da shi ya maida ni wata irin talkative. Duk da har yanzu ba na iya hira da mutane, amma shi dai kam ina sakewa na yi hira da shi sosai. Kwana na 2 na shirya ranar Sunday na koma hostel. Hidima sosai Hajiya Babba ta yi mini. Tun daga kan kayan abinci zuwa provision har da sababbin ɗinkuna ta yi mini. Kayan abincin ne ma dai ban so na ɗauka ba, don ba wani time nake samu ba na yin girki. Yawancin lokaci na fi zuwa Mina Restaurant na ci abinci, shi ya sa foodstuff ɗina na nan kamar ba na taɓawa. Amma Hajiya ta ce sai na tafi da su dole, haka na haƙura na ɗauka. Suleiman Hajiya ta sa ya mayar da ni, sai Jamila da ta yi mana rakiya. Sai da muka biya ta gidan Yaya Binta muka gaishe ta da yake a kan hanya ne. Ta ji daɗi kuwa ƙwarai da gaske. Ba mu samu Rufaida a gida ba, wai ta je gidan Yaya Hafsa. Ba ta bar mu mun tafi ba sai da muka yi sallar magariba. Muka ci abinci tukunna. Ita ma ta haɗa ni da kayan kwalliya cikin leda. Har ƙofar hostel ɗinmu Yaya Suleiman ya kai ni. Jamila ta taya ni muka shiga da kayan ciki. Har ma muka shirya su tukunna suka tafi tana jaddada mini lallai na je gida next weekend don an saka ranar auren Rufaida za mu shiga kasuwa fitar da anko. Ko da na koma ciki ban zauna ba sai da na watsa ruwa na yi sallar isha'i. Sannan na janyo ledar kayan kwalliyar da Yaya Binta ta bani. Ƙwarai na yaba da cosmetic ɗin nan, don kuwa masu kyau ne da tsada. Daɗina da Yaya Binta ba dai iya kyauta ba. Sam ita ba ta iya yin ƙaramar kyauta. Duk abin da ta baka za ka same shi mai kyau ne da inganci. Ko da yake dukka yaran ma haka suke. Abin da zai fahimtar da kai gadon karamci suka yi daga wurin iyayensu. Don duka matan gidan hannun kyauta gare su, haka ma Alhaji. Sam abin hannunsu bai rufe musu ido ba. Tattara kayan na yi na ajiye su wuri ɗaya, bayan na fitar da waɗanda nake so na fara amfani da. Shiryawa na yi cikin kayan barci, cotton riga da wando kalar purple. Ina kwanciya Muhsin ya kira ni, a nan muka fara hira. Mun jima sosai muna hirar, don ba mu yi sallama ba barci ya ɗauke ni, ba tare da na sani ba. Sai farkawa kawai na yi na ga wai har asuba ta yi. Girgiza kaina kawai na yi ina murmushi. Da na yi tunanin me ya faru, na san sai na sha tsiya wajen Muhsin, sai dai kawai na toshe kunnuwana don ba yau hakan ta fara faruwa ba. Sau tari idan muna waya ba ma kaiwa ga yin sallama, barci ke ɗauke ni. Sai dai idan ya yi ta magana ya ji shiru ya san cewa na yi barci, sai ya kashe wayar shi. Da sallama a bakin shi ya shiga sitting room ɗin Alhaji, inda ya tarar da Hajiya Babba tare da sauran matan gidan duk suna nan. Durƙusawa ya yi ya gaida iyayen nashi, kafin ya samu wuri ya zauna ɗan nesa da su kaɗan daga ƙasa. "Hajiya, zan samu abinci kuwa?" Ya ce yana duban Hajiyar su Jamila. "Ba za a rasa ba, bari na sa Jamila ta kawo maka," ta ce tare da ɗaukar wayarta ta kira Jamila. "Ki haɗo wa yayanku abinci ki kawo nan sitting room ɗin Alhaji," ta ce bayan da Jamila ta amsa wayar. Daga yadda yake cin abincin ka san ya kwaso yunwa. Yau throughout bai samu ya sanya wa cikin shi komai ba, don a makare ya tashi, ya sa bai tsaya ya yi breakfast a gidan ba. Kallon shi Alhaji ya ganin tun da ya fara cin abincin ko ɗagowa bai yi ba ya ce, "Ba daga gida kake ba halan kake neman abinci a daidai wannan lokacin?" Ajiye cokalin hannun shi ya don ya fara ƙoshi ma ya ce, "Wallahi kuwa Alhaji.
Yau ban samu na yi breakfast ba don na makara zuwa ofis. To kuma ina ofis ɗin Badi'a ta kira ni a waya wai an kai mahaifiyarta asibiti. Ba ta da lafiya, za a yi mata emergency surgery. To tun da na tashi ina can sai yanzu na baro asibitin bayan an fito da ita daga tiyata ɗin. Subhanallahi, Allah ya ba ta lafiya, ya sa kaffara ne. Amin Alhaji. Hajiya, na ce idan kun samu lokaci sai ku je ku duba ta ko? Wata uwar harara Hajiya Babba ta watsa mishi kafin ta ce, "Ba za a ba, ka ji ko? Na ce ba za a ba. Kai Ismail, ka kiyaye ni, ka fita daga idanuwana in rufe. Wato harka idan dai ta matarka ce ka dinga rawar jiki kenan kana ɓare-ɓare. Kana damun mu da waya ta safe daban ta yamma daban. Har sai mun je musu sannan ka sarara. Ka gaya mana abu ɗaya da aka taɓa yi a gidan nan mutanen nan suka zo. Walau na jaje ko na murna. Kai ba surukanka ba kaɗai, hatta da matarka ba zuwa gidan nan take yi ba. Ina ce nan bikin ɗan uwanka aka yi, ta zo?" Shiru kawai yayi ya sunkuyar da kai yana sauraron faɗan Hajiya Babba. Kai ko kunya baka ji ba har kana da bakin cewa mu je mu duba surukarka? Baka san rabuwa kawai na yi da kai ba? Ban yi maka maganar rashin zuwan ta bikin Ƙasim ba? A ce wai kamar kai Ismail 'yan uwanka ba su isa su taka ƙafa su je gidanka ba a matsayinka na babba? Shi kenan kai yanzu iyalinka ba za su yi zumunci da 'yan uwanka ba tunda matarka ba ta so? Har Hajiya Babba ta yi faɗanta ta gama Ismail bai iya ɗagowa da kanshi ba. Shi ma ya sani faɗan Hajiya a kan hanya yake. Ko shi ma yana jin takaicin rashin sakarwa 'yan uwanshi da Badi'a ba ta yi. To amma ya zai yi mata? Ya yi faɗan ya yi nasihar duk a banza. Don haka ya kawo idanu ya zuba mata. "Ki yi haƙuri Hajiya," kawai ya iya cewa tamkar ya yi kuka. Don ya ga ran Hajiyar ya ɓaci ƙwarai da gaske. Sai ya ji yana da na sanin yin maganar da ta janyo faɗan Hajiyar. Idan akwai abin da ya ƙi jini a rayuwar shi to ɓacin ran Hajiya ne. Bare kuma a ce shi ne sanadin ɓacin ran nata. Gaba ɗaya sai ya ji rayuwar shi ta jagule sosai. To masu sauraro.